Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kamar yadda na faɗi muku, yakin Iran da America nan yanzu hakan ga dai kamar 'yan America sun fara janyewa kai, kamar ma sun janye ne, saboda tun shekaran jiya ba su kai wuta ba, jiya kuma ba su kai wuta ba. Jiya ba ne ma san ma ne, shekaran jiya sun ce sun kai wuta a wani wuri, amma mu ga results ba, mu ga inda suka kai wannan wutan nan ba. Amma jiya dai ma sam ne. Idan na ce jiya, ina nufin cikin dare kenan, saboda cikin dare suke kai wannan hare-hare nan. Wannan ya na tuna da maganar da shi wanda ke kan screen kun ga ya fari, Mohsen Rezaei, ya ce kamar idan America ba su ɗauke wuta ba, to su za su escalate yakin nan. Sun escalate yakin nan ya kai wani lokaci, wani wurin da America ba su su contain, kuma ba su sa tsoro cikin lamarin nan ba. Sun escalate yakin nan, sun ɗaukaka yakin nan, sun bar yakin nan ya shiga hancin America. America sun ji jiki sosai, don shi yanzu hakan ga America sun janye. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi na muna maganar geopolitics ne, kai kuma kaya ka danna kan subscribe button nan, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu, kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Mu shiga cikin stories nan sosai yanzu. Kun ga kamar yadda dama kuka sani, daga Jordan, sojojin Iran sun mai da hankali kan Jordan ne, sun mai da hankali kan Jordan, suna kai hare-haren su duka Jordan suke kaiwa mostly, amma Bahrain, Kuwait suna shan nasu. Kai abin ya buɗe har aka kara ma Iraq ciki. To amma yadda abin ke tafiyan nan, kadarorin American da suke da amfani, suke da ma'ana, da sojojin su da yawa duka suna Jordan ne, sun ji su ba su Jordan, saboda air base America da ke Jordan ya ga kamar guda uku ma ne ma. To Jordan nan shine inda sojoji suka tattaru cikin wani container, ko wurin suke kwana ne ko na shi 'yan Iran suka kai hari daga wannan wurin nan. Sakamakon shi, farkon labarin da ya fito wai sojoji guda biyu sun mutu, guda ya bace, sannan kuma sauran sun ji ciwo, sun samu rauni sosai. Na ce kamar karya ne, nan banga yafi. Amma wanda aka ce ya bace nan, shi ka duba missile nan ya tarwasa shi ne, ba ma san inda yake ba tukunnan ma, ba ganin ba. Daga baya aka zaka ba da report cewa kamar mutane guda guda uku suka mutu, wato sojoji guda guda uku suka mutu. Shine yan Wall Street Journal suka report, gidan jaridan America ne suka report cewa kamar wai yanzu hakan ga yan America sun damu sosai, sun damu saboda yan Iran sun fara amfani da wani missiles da yana gudu, bala'in gudu, da missiles defenses in America ba zai iya tare ba. Sannan kuma ko da ma defense America na ƙoƙari, shi wannan missiles in Iran nan yana maneuver. Da aka ce maneuver, yana yawo cikin iska ne, saboda bai baka samun ga inda da shi yana da dodge ne. Don shi air defense systems in America, ko in ce interceptors in America, da sun tattashi ba su tare ko ɗaya a ciki. To shi wannan ya bar America sun yi concern sosai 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 sosai, suna damuwa. Kuma da Trump ya samu labarin cewa kamar an kashe sojojin su, wani abu yayi kan wannan abin nan, shi Donald Trump ya ce kamar very sad, very sad thing, wai abin ban tausayi ne wannan abu, babu ne mai daɗi ba, babu ne mai daɗin ji ba. To amma suna bautan kasan su ne, suna bautan kasan su ne, sun sha alwashi ba za su yadda 'yan Iran su samu nuclear weapon ba, saboda duran da Iran su za su samu nuclear weapon, ba sojoji biyu da su mutu ba, sojoji dubbai da su mutu, mutanen America dubbai da su mutu. Peter Hegseth kuma ya zo ya ce kamar wai wannan mutuwan ga da suka yin ga wannan dai kara muna ƙarfin gwiwa ma ne ma mu je mu ci an su musu incin su. Wannan dai kara muna ƙarfin gwiwa ne saboda mu cimma burin mu, ba yau da mu kasa gwiwa ba, a mun ci gaba da tafiya. Ku ji abin da New York Times kuma suka report. New York Times wai bayan kai hari sun kashe mutanen nan, in wannan wurin nan residential area ne, wato residential area ne cikin wannan air base nan suka kashe wannan sojojin nan. To amma bayan wannan kuma sun kuma kai hari suka tarwasa hangar guda, wani hangar nan wai hangar Black Hawk ne, helicopters kawai ke cikin wannan. In ji New York Times, wai yanzu hakan ga an bata wasu adadin namban da ba sani ba, amma a namban nan na da yawa sosai sosai sosai, amma America sun ɓoye. In ji New York Times, ba press ba, ba Fars ba, ba Tasnim ba, ba ko na ba, IRIB ba, gidan jarida America da kansu suka report wannan. In ji New York Times, wai wanga magana da suke faɗin ga ba tatsuniya ba ne, wai wanga magana gaskiya ne, saboda sun yi amfani da hotunan satellite suka samo ainihin abin da ke faruwa daga cikin wannan airbase nan, kuma wai ya tarwase ne, wai ga wreckages nan kwakwanci ko na eh. To abin ya shiga America, ya shige su sosai, har Fox News sun zo sun yi magana a kai, sun zo sun tofa albarkacin bakin su. In ji mai Fox News suka faɗi? Fox News wai yanda su 'yan Iran suke su target, su pinpoint ainihin inda sojoji suke, ainihin inda kayan yaki yake, da farko ba su yin wannan. A 'yan Iran sun yi su yi wannan tun da farko, amma sun muka kashedi cewa kamar ba su yi niyyar su yi ba ne, amma saboda kun rena su, kuna kallon kan ba za.
Su yi wannan ba. Yanzu suke nuna muku kamar gaskiya lalle sun ya su yi. To shine yan Fox News ke cewa kamar Iran ba za su iya su pinpoint haka nan ba da wannan accuracy nan shi da taimakon 'yan China da 'yan Russia. Na ce muku, to tun fil azal dama kuna kallon taimakon wa suke samu wurin intelligence. Ku ne da kun yi taimako, in dai mai shi na nasara, shi ku zo ku buga ƙirji ku nuna ma duk duniya cewa kamar ku kuka yi saboda bragging right. Amma 'yan China da 'yan Russia su ba su magana, ba su magana, suna kasa ne suke taimako. Sannan na faɗi muku abin nan lokacin ya zo ya shafi Iraki, saboda shi akwai wannan wani kamfanin da ake kiran shi HKN. Shi ku gani kan screening, kun ga HKN, su kamfanin tunan mai ne. Sun tun sa agreement da gwamnatin Iraki kamar 24 hours ago, amma yanzu aka ga sun suspend all operations su duka, dukkanin wani abin da za su yi duka sun ci gaba da su koma gida har in shi yaƙin ne ya zo kasa tukunnan, saboda abin da suka ganin nan yana da ban tsoro. Ma ni a cikin ƙarancin fahimta na, ina kallon kamar ƙasashen Larabawa wannan sun ji tsoro sosai. Ka duba kuma Kuwait hakan ga wani kasa kamar Kuwait, a cikin kwana 2 'yan Iran sun kai hari daga power station su guda biyu, sannan kuma sun kuma kai hari daga desalination water facility su shi ma guda biyu, guda guda biyu haka nan. Kasan Kuwait nan kashi 90 a cikin su desalination water plant nan shi suke sha, shine ainihin ruwan da suke sha. Saboda shi sun razana, sun ji tsoro. Sauran ƙasashen Larabawan kuma sun ji tsoro saboda 'yan Iran yadda suke yada yaƙin nan, san cewa kamar eh, gaskiya 'yan Iran ke yi, ba wasa yanzu suke yi ba. Fasa bridges na ya kawo matsala sosai. Sannan Ayatollah Mojtaba Khamenei ya fito ya yi magana, yake cewa kamar tunda 'yan America sun kawo musu hari kuma, wannan na nuna cewa kamar signature Donald Trump bai da wani amfani, worthless ne, bai da wani amfani. Dukkan duk duniya duka shugaban kasa inda ya sa hannun shi kan takarda, ba zai sa hannun shi kan takarda kuma ya kare ji lashe miyon da ya tofa ba, wai shi Donald Trump kawai. Wannan na nuna cewa kamar ga girman kai, ga expansionism, ga brutality, ga maganganun banzan da bai da daɗi suke yi ma makotansu da mutanen da suke da adawa da su. Sannan shi Ayatollah Mujtaba Khamenei da kanshi, wani labarin shi ya fito yanzu hakan ga Tasnim sun report cewa kamar wai sun samu report from manya-manyan IRGC, sun ce kamar wai Ayatollah Mujtaba Khamenei ba zai fito bainin jama'a ba har in shi yaƙin ga ya zo ƙarshe sam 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 sam, an gama da komai tukunnan ya fito. Sannan CNN kuma sun fito da wani babban magana, sun ce wai 'yan America sun ba 'yan Saudiya hanya yanzu hakan ga su enrich uranium su ma, irin a daidai abin da suka ce kan ba za su yadda 'yan Iran su yi ban nan, yanzu sun ba 'yan Saudiya hanya. Kuma ku sani fa, na 'yan Iran akwai IAEA, wa'inda international body na UN da suke supervise programs da 'yan Iran suke yi duka. Sannan kuma Iran suna cikin NPT, wato Non-Proliferation Treaty, suna cikin wannan kuma. 'Yan Israel ma ba su ciki, Saudiya ba su ciki. To amma yanzu hakan ga 'yan America sun ji suna mara ma 'yan Iran, Saudiya baya su yi nuclear program. Amma nuclear program nan da farko sun rufe shi ne kamar like civilian program ne, wato da su yi ne na wuta da wasu ababa. Amma yanzu gaskiyan ya fara fitowa saboda 'yan CNN sun ce kan wai karya ne, 'yan Saudiya da 'yan America sun yi baki guda ne, suna su yi wannan abin nan ta ƙarƙashin kasa, saboda kafin a ankara sun yi sun kare. Once upon a time, ba wai don kaji baki na da ka ce kamar gaskiya ba ne, a'a, na ce muku CNN suka report. Yanzu da mu je mu duba gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, amma haka CNN suka report. Sannan IRGC sun report cewa kamar wai wasu jiragen ruwa guda guda fudu kan Strait of Hormuz sun ki bin umarnin Iran, sun kiya sun wuce, kuma da za su wuce sai suka kashe navigation system su, wato suka kashe transponders su. Yanzu hakan ga wannan jirage guda guda hudun nan, guda biyu sun samu asari saboda sun ji sun gamu da mines, bomb ya tashi da su. Yanzu hakan ga wannan biyun nan sun saya, sannan kuma sauran biyun nan da su bomb bai tashi da su ba, su ma sun confuse don shi, su ma sun saya. Bayan Iran ba su daddar fa, cikin dare jiya sun strike wani wurin da ake kiran shi Akaba. Akaba nan cikin Jordan ne, base in America ne, amma yana ta border Isra'ila. Su ma 'yan Isra'ila su irin su yayi kuru-kuru jiya saboda abin da ya faru daga Akaba. Amma Jordanian military, wato sojojin Jordan, sun fito sun zo sun yi magana akan wannan, sun ce kamar wai da farko 'yan Iran sun hulgo missiles su guda guda uku ne. Wannan guda guda uku nan duka su 'yan Jordan sun tare da interceptors su, amma na kan hudun nan ne shi ya iya ya shiga. Kuma bayan ya shiga bai ma iya ya je ya bata wani abu ba, ya je ya hit open area ne. Na ce kamar karya kuke yi. Ku duba kan screening kun ga, ku duba kan screening kun ga kuran da kun ga hayakin nan, eh, cikin wannan wurin kenan. Amma suna ce muna kamar wai ba hit komi ba. Sannan foreign minister Iran Abbas Araghchi ya fito ya yi magana, ya ɗauke shi sun tsawon lokaci, amma dai ya fito ya yi magana, ya ce kamar wai mutane ba su sani ba ne, suna tuhuman su. Wai dalilin da ya sa 'yan America suka fara yin yaƙin nan saboda sun kasa samun abin da suke so a filin tebur nan, kun a wurin yarjejeniyar nan, saboda wo da aka zauna Ana yarjejeniya, dukkanin wani abin da suke kallon kamar 'yan Iran sun ba su shi on a silver platter, ko ba su ba su ba. Yakin nan na nuna cewa kamar sun jajirce ne a wurin yarjejeniya. Cikin kansu suna kallon kamar in dai ba ku ba mu abin da muke bukata, mu da kan mun je mu kwata a hannunmu da karfinmu da ikonmu. Sai suka shigo. To amma abu guda ne, sun yi kuskure, ba su san mutanen Iran ba, ba su gane wani su wane ne mutanen Iran ba. Da suka shigo cikin Iran da hare-hare, ba su auna sun gano cewa kamar 'yan Iran sun rama kamar yadda suka rama gaba, sun afiye kamar yadda suka afiyen gaba. Saboda shi sun zo ne da su zo su yi shi wani abu kaɗan su fita. Suna kallon kamar da sun wani abu kaɗan nan, Zionist nan sun nuna musu cewa kamar da sun shigo ko da kwana 2 ne, kwana 3, 'yan Iran da kan sun tashi tone gwamnatin su, shikenan sun yi regime change kenan. Abin da suke tunani kenan. Sai suka zo ka kashe shugabanmu, suka kare, har gobe sun saura cikin yakin nan, sun rasa ne da su yi, kuma sun kasa hanyar fita, in ji Abbas Araghchi. Abbas Araghchi wo inda ce kamar sun san kamar haka da su zai kasance, wallahi da ba su soma yakin gaba, san ma da ba su soma yakin gaba. Abbas Araghchi ya ci gaba da magana, yake cewa kamar wani faɗi ma Witkoff, shine wanda yake shugabantan wannan delegation na yarjejeniyar da nace masa kamar ka taba kana cikin ɗakin yarjejeniya kana kallon kamar kowane lokaci an yaka muka hari lokacin da kuke yarjejeniya na, ka taba? Yace ka taba a cikin rayuwanka a kira ka kan waya, ka doki wayan nan kamar na kan kumatunka kana call, shi kana kuma tunanin cewa kamar a daidai wannan lokacin nan wayan nan ya iya fashe, fasa kanka, ya gama da kai gaba ɗaya, ka taba? Yace ka taba barin gida saboda kana kallon kamar idan ka je ka kwanta gida, idan da kashe ka an kashe kai da yaranka duka, ka taba? Yace abin da muka san da wannan duka bai mu zo mu zauna nan ganga, mun san kamar kowane lokaci an yaka muna hari, she ka kuma ce muna kamar idan ba mu yadda ba kai ka muna hari, kai ka start war, kai menene. Dama mun san abin da dai yi ne, dama mun san abin da kuke yi ne, babu kun taba yi ne. Don shi kaka muna wannan firan nan, saboda mu ba ka ba mu tsoro, mu barazana ba zai ci mu ba. Sai yanzu suka kawo sabon launi, suna su bribe mu, wato ba bribe su Abbas Araghchi ba, suna su bribe kasan Iran nan, domin kaji wai idan kuka muna hakan ga, idan kuka yadda kan batun nuclear uranium enrichment nan kuka ba mu, mun yadda mu muku bridge kaza, mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, mun ba ku kaza. Sai na ce masa kan ba ku bribe kasan Iran, ba ku iyawa, ku yi guntu kuɗin kuma nawa ne. Kasan Iran ba su yi wahala shekara 20, shekara 40, shekara 47 saboda su zo su yadda su doki uranium enrichment su doki su sa hannunku ba. A karya ne wannan dai, ku manta ma sam. Sannan an ci gaba da tambaya Abbas Araghchi wannan interview waye ƙoƙari, shi kuma tambaya Abbas Araghchi kamar don shi yanzu hakan ga da mutane ke cewa yarjejeniyar nan bai da amfani tun ranar farko saboda mun san manufan America, me da ka faɗi kan wannan? Shi ke cewa kamar ai yarjejeniya na bai hana shirye-shirye mu ba kuma, saboda ni ina yin aiki na ne matsayin negotiator, amma na faɗi ma 'yan Iran ka kura layi kaina, kowa ya cika warehouse shi, kowa ya cika warehouse shi. Gwamnati sun yi aikin su, sun kawo abinci, mutane sun yi mamasa sun siyi, an wanda ba su siyi an ba su abinci, an tattara komi, an yi komi, an shirya, an yi komi. Sannan kuma military mu kuma sojojin mu IRGC kuma sun shirya, kowa shirya komin shi ya ajiye, kamar yadda 'yan America suke shirye-shirye da mu ma muna yarjejeniyar da muke shirye-shirye da shi. Don shi ba ga kamar lokacin da 'yan America suka kawo mana hari nan, a cikin awa 2 kacal mu ma muka kai musu hari ba. Amma harin nan mun ce kamar proportionate ne, mun ce musu kamar idan suka kawo muna hari, suka kai ma shugabannin mu hari, to mu ma mun kulle Strait of Hormuz. Sai suka kashe shugaban mu, sai muka kulle Strait of Hormuz. Sannan Washington Post kuma sun fito da report. Washington Post, na faɗi muku, su ne kamar mouthpieces iyaye. Sun ce kamar wai Donald Trump na shirye-shirye ya kara yada yaƙin nan, ya kara buɗe yaƙin nan. To amma yanzu matsalan da Donald Trump yake fuskanta shine makaman shi na tsaron sararin samaniya na kasa, makaman shi na zuwa nisa, wato long range missiles shi na kasa. Yanzu haka ga capabilities in America da capacity su na kasa. Yanzu ya dai yi wannan yaƙin nan? That is the problem. Dama an faɗi masa ba yau ba. To amma ana cikin hakan ga aka samu labarin cewa kamar 'yan Iran sun kuma kashe sojan America guda kuma daga Iraki. Eh, muna tafiya kenan, yanzu ya zama huɗu. Sannan yanzu mu shiga Europe, saboda tankon da Ukraine ke ganin ga, wallahi ko America ba su ganin wannan tankon hannun 'yan Iran yanzu hakan ga. Wannan ku gani kan screening kun ga wani footage ne, ko in ce kamar hoto ne da video ne da muka samu, wanda suke cikin WhatsApp platform da sun samu video, sun samu hotuna daban-daban daban kan wannan. Sunan wannan wurin ga Amtel Complex, wurin 'yan Ukraine ke tara kayan yaƙin su. Yana daga cikin wuraren da 'yan Ukraine ke tara kayan yaƙin su da ke da girma sosai, 100,000 meter square ne. Wannan hoton ga State Emergency Service su suka fito mana da wannan hoto, saboda su suka yi aiki kan wanga abin ganga. 'Yan Russia tun tarwasa, sun kona komin da ke ciki duka, sun kona komi komi. Kamar dai yadda na faɗi muku, ku wayanda kuke kan WhatsApp platform nan, kamar dai yadda na faɗi muku, a kowane lokaci 'yan Ukraine na kallon kamar saboda suna da wani wurare manya-manya hakan ga da Russia ba su kai hari, sai suna kallon kamar Russia ba su kai, ba san wannan wuraren nan ba ne, ko kuwa ba su iya su yi ne. Yanzu Russia sun fara yi. Zelensky ya ga wuta, Ya ga wuta sosai. A cikin maganar shi ma kana sanin ya ga wuta, saboda shi yanzu ya fara janyewa. Ya ce kamar yana bukatan kayan yaki, da Allah su taimake shi, su yana bukatan kayan yaki, yana bukatan air defense system. To yanzu mu tambi kanka, kai ka tambi kanka, air defense system nan yana taimakon ka? Problem nan kenan. Russia ba su kare a wurin ba. Babban kamfanin da suke yin kayan yaki kuma, like body armor, su ma cikin Kiev nan an tarwasa su. Shi ku gani kan screening kun ga, amma ba zan ka video ba, ba zan ka hoton da ku gani ga lokacin da aka kai harin kenan. Sannan ta karkarar Dnipropetrovsk kuma, inda suke tara kayan yaki, suke kwasan wannan kayan yaki nan suke zuwa su yi yaki da shi. Yanzu na faɗi muku, 'yan Russia sun improve wannan Geran drones sun nan, sun fara use jet engines, da shi suke power wannan Geran drones nan, don shi na bala'in gudu ne. Da Geran drones nan, da shi wannan jet 4 nan, ko ce Geran 4 nan, da shi suka je suka tarwasa wannan warehouse nan. Sannan wanda kuke gani kan screening kun ga, sunanta Alice Weidel, ita ne shugaban partin AfD daga Germany. Polls ma na nuna cewa kamar wannan likely ne ita za ta yi nasara a cikin aka yi zabe. Ta ce kamar wai kuskure ne 'yan Germany suna ba 'yan Ukraine kayan yaki, suna ba su military intelligence, sannan kuma suna ba su kuɗi. Wai wannan bai dace ba. Idan ta zo ta zama shugaban kasan Germany ko chancellor Germany, aka jefa mata kuri'a, to shi da 'yan Ukraine ba za su samu komai ba, ta yanke komi, sannan kuma 'yan Ukraine ba za su shiga European Union ba. Sannan ku ji wani babban al'amari kuma ya faru kan ruwan Ukraine, wato kan Black Sea kenan. Akwai wani babban jirgin ruwa da ake kiran shi Golden Leo. Wannan jirgin ruwan nan yana da alaka da 'yan Turkey, amma na 'yan Ukraine ne, Shadow Fleet ne, da shi suke smuggling su. Su kuma shi suka doki flagin Guinea Bissau suka manna kai. Yana kan Strait of Hormuz, yana kwarkwaran dai, yana fama ya shiga cikin Turkey, yana fama ya shiga cikin Turkey, ko in ce territory Turkey kenan. Shi 'yan Russia suka kai masa hari, ya doki hasi, ya doki greens. Russia sun yi amfani da Kinzhal missile ne, Kinzhal 69 da Kinzhal 50, 59 suka kai wannan harin nan, cruise missile ne. Sakamakon wannan harin nan, ma'aikatan da suke kan wannan jirgin ruwan nan guda guda biyar sun rasa ransu, sannan kuma guda guda biyar kuma sun bace, sannan guda guda takwas an kai su hospital. Yanzu hakan ga an yi an evacuating su kuma an kai su gidan asibiti. Kuma inda harin ya faru wani wuri ne da ake kiran shi Zmiinyi Island. Wannan wurin nan kawai 'yan Russia sun tarwasa jiragen ruwa gaban guda guda fudu. Ga jiragen ruwan da suna ɗaukan cargo ne, da suna ɗaukan kaya ne, to amma sun juya sun fara ɗaukan kayan yaki da shi. Shine Russia kuma suke tarwasa su a wurin nan. Idan ka je cikin kasan Ukraine kuma, gwarzo ya sa kowa ya fi da kowa aiki, shi kare ne ba problem ba, sauran kowa problem. Shi yanzu hakan ga yana son ya fi da babban sojojin su, babban AFU da ake kiran shi Syrskyi nan, shi ya zo ya maye gurbin Zaluzhny. Zaluzhny aka fi da shi matsayin babban sojoji, aka kai shi ambassador UK. Yanzu yan UK suna training shi yadda dai zo ya ci election. In ƙarshe gwarzo ya bar ma an yi election nan ma kenan. Shi yanzu aka Syrskyi kuma da fi da shi. Yanzu ya fara magana da manya-manyan kwamandodin nan, ya duba ya samu wanda dai sa wurin. Kusan yan IRG su sun kidaya, sun kawo na adadin hangars da suka bata. Hangars na faɗi muku na abu ne hangars. Hangars ne inda ake ɓoye jirgin sama ko ake ɓoye wasu jiragen sama, ko don ya zama guda, ya zama diwa, ya iya zama drones ne, amma ko menene, in dai abin da ke tashi na kiran shi hangars. Sai da gashi kuma kulle Strait of Hormuz nan ya bar mai ya tashi kuma baje baje. Gashi nan Brent oil ya tashi ya kai kamar $90, ana kwararon sama kenan, ana tafiya kenan. Sannan kuma bayan wannan jiragen ruwa guda guda huɗu da suka kiya da su bi kan Strait of Hormuz nan ta kan hanyar su, biyu suka samu hasari, sannan biyun kuma suka kiya ba su wucewa kuma suka sayan nan. Yanzu guda kuma ya je ya kiya, ya je zai bi ta karkaran UAE nan, 'yan Iran sun kai masa hari cikin wannan territory nan, ba su wasa sam. Sannan wayan ganga su suka support Argentina sun fito kuru-kuru, 'yan Isra'ila kenan sun fito kuru-kuru, sun fito fili, wasu suna support Argentina. Kun ga saboda shugaban kasan Argentina nan shi Zionist ne, shugaban kasan Argentina yana da alaka da Israel sosai, don shi su gwamnatin su duka Zionist ne, a ba gwamnatin Argentina na da ba. Sannan kuma karye karye da yawa aka yi kan Argentina. Kun san kamar Messi ya taba bar aka cancel match 2018 saboda 'yan Palestine, ko wai in dai 'yan ba 'yan Palestine incin su ba, su me yasa za su je su buga match da, ko ce friendly match da 'yan Isra'ila? Messi ya taba bar aka cancel. To amma kun ga yanda suka fito all out suna support 'yan Argentina nan, dole 'yan Argentina ma su lose, dole su lose. Shegun banza, ko ina da ku te bad luck, ko ina da ku te bad luck ne, kowa ya zo ya gano cewa kamar alaka da ku babban na isi ne. Sannan ƙarshe dai abin da muke jira kuma gani kan fuskan America, yanzu mun ga wannan abin nan. Ba su yadda, amma mun gani. Ba su yadda, sun ce kamar ba gaskiya ba ne, amma mun gani. Saboda yanzu hakan ga America sun sake statement cewa kamar dukkanin wani dan America, ko ina kake a duk duniya duka, ya kamata ka duba kanka da kyau. In ma da su samu neman ba ka koma gida, ka koma America. Ba ku ne polisan duniya ba, ba ku ne ko ina kuke kai hari ba, ba ku ne kuke cewa kamar ku gangariya ne, ku ne kaza, ku ne kaza ba. Wai dalilin da yasa suke faɗa haka saboda 'yan Iran sun yi niyyar sun kai ma 'yan America hari ko ta wani wuri ne, don shi kuma su ma ba su yarda da defense su ko wani wuri ba. Okay, ba ku yarda da defense su ko wani wuri ba, ku kuna kallon kamar shi da kuna kallon kamar ku invincible ne. A'a, Iran ma kenan.
Ku jira, China na zuwa. A nan nan ka ƙarshen shiri na zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku comment, ku share, ku tura ku ba sauran waye. Don Allah ku copy link nan, ku copy link nan, ku aje kan status ku, ku tura ku ba ƴan wayayen ku, ku aje cikin WhatsApp groups ku saboda su ma su zo su gani ci amfani shi. Ya kamata muna wayar ma juna kan, idan ba mu yi wannan ƙoƙari ba to mun saura baya kenan. Ni mai gabatar muku da wannan labarai ga kuma sunana Salman Al-Faris a barshi, sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam.